Wanda Allah ya gwada mana yau 1 ga wannan wata, Allah ya gwada mana mun kare mun sauke wannan ibada cikin ni'ima da yadda da ƙoshin yalwar jiki da lafiya da kuma kammala imani. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala wanda suka yi mana hidima ko wace iri da hidimomi an kace alisa su karatun gayo ba mu yi ne. To duk hidimomin da aka yi mana dai, ko wace ne hidima akan taimaka ma addini, Allah na sane. In tansurullahi yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Allah ya ce in kuka taimaki addinin Allah, Allah zai tabbata ba doganku. Matsalar da muke samu kenan na jarabe-jarabe a rashin hankuri na gare mu da kuma sakaci da kuma kula da addinin mu yadda ya kamata. Allah ya taimake mu jami'an. Wanda suka taimaka, kowane irin taimako, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Alhamdulillahi, wannan sura mai alarama ya karanta ce Suratul A'rafi. To wato kowace sura ana sa mata suna daga sashen wani abu ciki, wato ana ce mai babin tasmiyatu shay'i bi juz'i. Sai ga Allah ya ce Suratul Kafiruna, saboda Allah ya ambaci qul ya ayyuhal kafiruna. To haka dai al'amarin yake. Wannan Suratul Araf, wato makiyata ta sauka gabanin hijira. Idan aka ce makiya wadda ta sauka bayan hijira, ko da Makka ta sauka ba a ce mata makiya, sai a ce madaniya. Shi Abdullahi yana ce mana cikin mafita tafsir, makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ba'daha bi haythu hal. Makiya wata sauka kahin a hijira, madaniya wata sauka bayan hijira. Ko da Makka ta sauka ba a cewa Makka ta sauka. Haka aka yi musu tarjimanin sa, haka na abin al'amarin yake. Wannan Suratul Araf, malamai sun yi ittifaki a wadu haƙaidun wadul kalimi wal ayi wal arifi la yantazimi. Tabbas surori, surar Qur'ani, sura sura tun daga Bakara har rabbin nasi, kidan su qaidun ga kidan masu hisabi kan mai ruwa, wato 100 ya 10 qaidun ko dali huɗu ko a kan mai ruwa 100 ya 10. To me an ce?
Eh, ba ba dal huɗu me kenan?
To 114 ba ittifaki. In kalli su yanzu yanzu kalli su za ka iske su haka. Amma wani kalimi, kidan kalimomi, a ce kalima kaza ta da Qur'ani, wal ahrufi da harufa, a ce harafi kaza annabi tazimi, bai tsaro ba saboda yawan sabanin malamai. Akwai inda aka fakki, akwai inda aka idigami, akwai wanda kira'a daban-daban da kira'a sab'iyya, kira'a bakwai ta. To amma Ibn Abbas, tarjumanin Qur'ani, wanda ke baharuna, kowace sura ya ambaci kalma ko nawa gare ta, ya ambaci harafi ko nawa na. Idan mutum na da tafsirin Ibn Abbas ya diba zai gani shaka cif. Ibn Abbas ya ambaci ita wannan Suratul Arafi cewa ta da kalima 3625, ta da haruffa 14,000, harafi harafi da 310. Kamar da Ibn Abbas, kada ku yi mamaki, Ibn Abbas manzo Allah ya ɗi gumbar ruwa ga baki ne ya hurza mai, ya ce Allahumma allimul ba Qur'ana
wa ta'wila. Sannan
wata rana ya ce ya zo, ya zo ya ce shaida bargonka, ya shaida.
Kowa bai san ba, kana ganin naka annabi na haka shi na zuba wanda ka gana hinga ya ce rungume.
Ya rungume ci ta yi ta dafa. Saboda kai mamakin Ibn Abbas ya ambaci ko kalima na wa'adda ko harafi na cikin Qur'ani, tarjumanin Qur'ani na. Haka nan kowa ne yana cikin sahabbai sun saboda zaman su da manzon Allah, kowane ya samu daraja babba. Haka nan zama da waliyai na Allah, Su ma ana samun sarayani, a samu albarka wadda sai ka yi mamaki. A yi ku ɗaya ko ɗaya ko biyu, Hassan da Husaini, ko ku uku, kai ko ku shida ga yi ku, dan ba wani sun ci ba ya huda shidda. Kun gane ko? To sai ka mutum guda, ciki guda, uwa guda, uba guda, Allah ya ba shi hasiyar da ko kai sai kai mamaki wai ina wani ya samu wannan. To aikin Allah na fallata ta Allah, Allah na ba da fallarsa inda ya so. Kada ku yi mamaki, zama da waliyan Allah yana sa mutum ya samu daraja babba, iya ne ya samu daraja, jikoki ne, kai duk da wanda ya taimaka mai ya zauna da shi samu daraja. A ci mamaki, mutum wanda ya barkace, ya lalace, bai san komai ba, rayuwa ta yi bai ta biya mai kyau, idan ya haɗu da su sai ga ɗaya Allah tabaraka ta'ala ya gyara halayensa. Sibgatun min sibatullahi kuma simillahi sibga. Saboda haka al'amari haka ne yake. Su ma malamai an ba su i'ana, zama da su ana samun sarayani. Malamai musamman wanda ya musu hidima, ana samun albarka ta gare ka, ko ta kai ga ɗanka ko jikanka ko kama kunnenka, albarkar hidimar da ka yi sai ta bayyana. Da yawa a ganin mutum a shiraru, sai a ga ɗane ko jika ne ya zama ban malami. Kaga an kai duk wanda an kai, akwai wanda an kai. Akwai waliye masu sirrin ru'ya wanda ya gangane shi ba hakuna shi kenan daga cikin waliyai. To haka nan malamai i'ana, Allah ya ba su i'ana, abu ya barkaci, abu ya lalace, amma sun ka zabura, sun fuskanci Allah, kuma sai Allah shi musu. Amma ɗan kaɗan na cikin mutane ya gane wannan fahimtar abin da aka maka sodi ta ce awa da muka tare da shi, tare mun ka tashi gida guda muke, ko kaza kaza bai yi mu ba. A'a, ba haka da al'amari yake ba. Allah shi ka fifita mutum. Wannan falla bi yadda Allah ya ti mai sha, Allah ya ba mu ita. To shine ya ambace su wannan suratul Arafi. To kuma ta ce suna da surori, ta da ayoyi, aya 200 ko dai 200 wato da biyar ko da shidda, ga kamar suka yi bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir muhara suna Allah, ar-rahmani mai game mai jin kai, ar-rahim ke mai jin kai. Shi basmala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amri zibali, duk al'amari mai muhimmanci ba mu ci basmala ba, wa huwa abtar, shi ya kai albarka. Shi yasa in zaka ci abinci ka ce bismillah, bismillah sai ka ci, sai shedan ya ɗebe hannu ne, kana da shedan da kai. Annabi na annabi shi musulunta ya yi dole, shedan ne annabi, duk muna da shedan. To in ka je wa hannu shi kenan sai ka dace shi kai da abincin ka shirin jaye ka, shi kare shi buge ka kasala zuwa addi ibada. In kwanci za ka yi baka ce bismillah ba, zai ma kulli uku, ya kulla nan ga kanka, ya kulla, ya buga, ya buga, alayka laylun dawilun, alayka laylun dawilun, ya kuce kwana. Kaga sai kai masallacin shi ya bai cika, a ci ana hasari sa shi ɗaya ma mutum bauli ga abin, amma ka za ka kwanci ka ce bismillah, ka tashi ka ci sunan Allah, shikenan ka yi alwala. Duk kullun na uku yalo ne ga yin ran nan shedane kana kasai da duk ko kowa kana kasai, aiki ibada ɗaya ka ta yi, aiki alkai ɗaya ka ta yi, amma in ba ambaton Allah. Shi yasa aka tambayi masu ruwaya, shi kaga sha'anin mazo Allah ce ci kullu ahyani maza cikin kowane lokaci na shi zikirin Allah, ko babu sanda bai ambaton Allah. Kaga saboda haka ga basmala muhimmiya, ambatonta. Ar-Rahman mai ga mai jiƙai,
shi wani siffar rahmaniyya azal Allah Ar-Rahimi mai keɓen jiƙai,
haka yake. shi ma da Allah azaliya na wanda Allah yake azal, sifatun qadimatun qa'imatun li zati ta'ala. Allah haka yake da dai, ba hudusa, babu waruwa da magana Allah da ayyuka duka. Amma mu Allah ya ba mu kudura hadisa. Yanzu daga wanda ya taso da gida ne ya tashi ya taho nan, hadisa aka ba ka cire kawar ka daga ka aza, ka cire,
wata kwata ka ɗauko abinci
ga ka sa hannu ka ɗauko ga baki, ga kwano ka sa ga baki, kudura hadisa ta Allah ya baka. Kaga ka kitta, ka yi kaza, ka shaka ga ganin
ka ga wanda so gani, ka wuce abin ba su ka. To saboda hakan ga wannan rahmaniyya da arrahimu duka
Allah da duniya lahir duk Allah rahmanu rahimu na. Amma nan saboda muyagun bayi da bayi na ƙwarai, kowa shi oha da wannan rahmaniyya, to sai Allah ya game kowa.
Kahirai masu bauta ma gumaka, ai ni ma Allah suka ci
ne. To amma ranar kiyama ya keɓance wannan rahim Sai suka yi da'a. Duk wanda bai mutu la ilaha illallah ba, ranar kiyama
ko shi awwa, ko mi shekaru ne, ko mi iyawa tai, ko mi jama'a tai, ko mi dangi ne,
ranar kiyama bai samu rahama ta Allah in dai mutum bai ce la ilaha illallah ba. Man qala la ilaha illallah dakhala jannata. Muna da sai qulu la ilaha illallah tuflihu, duk magana a maganganun annabi ne. To saboda hakan ga rahmanur rahim kenan.
To wannan irabi
na bismillahir rahmanir rahim shi an mahi wato irabi. Malaman tafsiri irin shi Abdullahi yayi bayani, idan wannan waje ga wanga wajahi na irabi, ga wanga, ga wanga, yace to
kai mai koyon kan tasowa irin mu
misali, sai ka dubo wanda an mai kusa ka karanta wa mutane, saboda mi su fi ganewa na kusa.
To amma su ko
wanda suka yi nisa cikin karatu suka wane na su kuma a baje musu, a baza su ma su nota war kowa ya nota su so sabu ba su nota kwabo sha su ma sha da wasu. To wannan kenan bismillahir rahmanir rahim. Bismillah dai kun san an san jaru majruri, arrahmani anatun, arrahim natun ba anatin, kamar ku saba karatu mu na tiyar nahu. To akwai kadamu sifati ga wannan siffa ta arrahmanir rahim.
To sai ka da maka ce bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wanda duk to yanzu cikin mutane wanda
ba sani ba, yace bismillahir rahmanir rahim,
ya ga misalin mai to yau garin kowa sai ya ji shi.
Su abin nan kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam mim swadi, ana karanta su daidai harufansu, alifun, lamun, mimun, swadun. To sai ce alif lam mim swadi, shikenan. Allahu alamu, Allah shine masani bi muradi abin da kuma bai zalika ga alif lam mim sad. Kitabun unzila ilayka, ka gani kitabun mai tafsir kan haza, ashe aka shahe, akwai inda aka shahe mubtada a kawo khabari, akwai inda aka shahe khabari a kawo mubtada, akwai inda aka shahe khabari da mubtada gaba ɗaya, duk gaba ɗaya cikin karatu. Kaga wanda suka yi sun sani. Shine yace kitabun, wanga littahin, ai haza wannan kitabun littahi, unzila ilayka, littahi na wanda muka saka su gare ka. Nan kidaba ga manzon Allah. Dan shi Qur'ani tun daga Bakara har da Rabbin Nasi, ko ina yabon annabi na, babu inda ba yabon annabi ba. Ko dai a ce manzon Allah ga ya musu, ko a ce kai, ko a yi raddi a kai ne. Tan Qur'ani ya sauka shi a masauki ne. To duk Qur'ani gaba ɗaya yabo na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kitabun kitabun lil annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa la yakun fi sadrika harjun, harjun, harjun kunci, wala yakun, wala fala yakun, kai ya zama fi sadrika cikin kirjinka minhu, ka gani, kada ka yi hakan nan saboda ida manzanci.
Da shi manzo Allah bai so a samu hoton guda
cikin al'umma ce ba wani zai zo wuta ya biyo bashi. Duk abin da mun kai, duk wanda mun kai, mun takaita gehen annabi. Annabi wallahi bai so al'umma ce mutum guda a ce dan wuta na ba, mutum guda ko shi abin ga ummati, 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 ummati. Shi annabi abin da ya damu kenan, ummati, ummati. Shi ko Allah wai kun waya huskanta ba manzo Allah ba.
babu wanda ko Dan ko da aljanna da ina kai ko duniya
in ba don annabi ba ka samu. Kaga annabi Allah bai dibin ko in ba manzo Allah ba. Kaga ni shi ko manzo Allah bai da ko Allah ummati ba. Shi yasa ba wanda zai fara shiga aljanna sai manzo Allah. Don ma'aikan duniya na kuma kusa ga Allah ya ce ati babal jannati, zan zo maka aljanna fasta in buɗa buɗe ta. Sai ce wani ya ce Muhammadu ce bika umirtu, da kai ne an kawo mu buɗe maka da ruwan mai tsaron aljanna. Annabi an zai fara shiga. To bayan ne, bayan sun wuce su manya shugabannai wanda an mabibita makusata ga Allah, to cikin al'umma wa sai al'umma annabi, ba wata al'umma za shiga aljanna sai mu. Annabi ya ce to ku zan ku al'umma ta aljanna ku zan ɗaya bisa kaza, ku ce a'a ɗaya kaza, kai har ya kai ya ce kai al'umma ta aljanna duk yawan tawa Rabin al'umma, to rabin ta al'umma nana. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudi ba gani. Saboda haka ga a bar wasa da manzon Allah. Duk rabin aljanna fa kadi ba rabin al'umma annabi di ba gani. To ji al'ummar da an kai duk duniya, ka san an aiko manzo Allah ƙarshe. Al'umma muke marhumiyya, amma sai mutum ya gane. To menana wanda an masoyi haka, me ya kamata a yi? A gani ma da a ne a da aljannata. Kaga muna wasa da maganganun manzon Allah, kuma wallahi in ka sa manzon Allah shikenan, Allah ba ruwa da kai. Kaga ya ce kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Al'umma da su shiga aljanna sai wanda yaki. Qalu, suka ce, man ya aba ya rasulullahi, wa ake shiga aljanna? Yace man ada inda jannata wa ma asab kada baka.
Ya sai ka ga mutum, kan mutum ya biyo duk da tar yara ne suna abin da bai kamata ba,
shi wuce. To annabi ba shi cika tabiya ranka ba, kullu ra'in. Kaga a shi hayyo da wake haƙi annabi ba. Kaga dalabul halali wajibun, mutum ya zabura ya bi abin da ya ci na halaliya gurgurdon zamani ne, gurgurdon zamani, gurgurdon kwabin nan. Ka zan mai gaskiya gurgurdon irin matsayinka, ka zan mai mutunci gurgurdon irin zamani ya zo, ka zan mai gaskiya mu'amaloli na kasuwanci, hulɗa, jinga da sauransu, tsare haƙƙi na bayi da sauransu. Haka nan maya ma bayan mujawara,
ka zan mai
tsananin tsaron gaskiya tsakaninka da makwabtanka. Makwabcin ka ce wanda Allah me ka sani ga wani, makiyin kana tsakanin ka da Allah sai ga wani ce to wallahi ga ban da ya so ka, amma dai wallahi ba ta mana komai ba.
ko
Ka gani, to abin da ka so kenan, gaba da gaba da ina a iske ka, ba ka taba haƙƙi ne, ba ka taba haƙƙin iyalai ne, ka gani, ba ka shiga gida sai da izini, ba ka taba kaya ne sai da izini, ba
ka saboda wannan mu'amalolin duk annabi na ya zuma da wannan To cikin
shari'o'i. soyayyar annabi, biyan umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya taimake mu, haka al'amari yake. To
dole littafi ya kaka mazo Allah kada ka samu kunci,
in ji Allah. An tubalagahu, kai da shi makaba dan tsoron an tuka zuba ƙaryata ka. To ba ko banda ka zakkuwa daidai abin da annabi ya zo wasu yan ƙaryata shi. Babu wani wanda Allah ya aiko ma'aika ba ƙaryata su ba. To kai babban su kaga bai kaka damu. Litunzira, shi litunzira ɗin ga muta'alliqun bi unzila, da an ce unzila ilayka, an saukar da shi Qur'an dan kai gargaɗi. Kaga ay lil inzari, dan gargaɗi bihi da Qur'ani, ka gaya musu wanda ba kaza ayi kaza, wanda an ga ce shi kaza bai yi ba wuta, wanda ya da'a aljanna, wanda kaga wanzu a shi a karabiyin kamar wanda da shi ya fara kiran al'umma gauta ya hau ya kira, wace Muhammadu Allah safa ya da'u, Muhammadu Allah safa ya da'u. Suka taso, aka taso, ya ce muku yanzu ku kun dai jarabe da gaskiya, kun yi kaza, kun yi kaza, yanzu in ce muku ga yaƙi nan ya hito bayan dutsen ga ko dan Makka wanda ya ce ya gane ta ke dake ta mun wata mujara ya ce to wallahi ni Allah ya aiko ni gare ku in gargade ku. To nan na fa wanda bai te ko ina ba, wanda irin su wanda yake gida gari kaza gida kaza, ce Allah ya aiko shi, kaji fa ce dan baba gina a ta can Sham, can adda aka aiko annabawa ba kaza, ni'ima ga ta gida, amma an ka fito ce mata wasu kira ta tutunasuwa ta ga tutunasuwa asu lima ga mu'minai da shi bi Qur'ani. Qur'ani rahama, in ya sauko kana da imani, sai lokacin manzon Allah lokacin ya sauka, wato wannan gurgurdon buƙata, in ya sauko mu'mini suka imani irin sahabbai, sai imani su karu. Wani ya sauko sai imani shi karu.
To su
ko kahiran wanda aka kahirai yana saukowa suna ƙinai, suna aibanta shi, suna karkahirci. To haka nan na hako yanzu ko ko gobe muna cikin wani hali, duniya ta shige mu, matsala ta kai muna ko ina, damuwa ta kai muna, ba mu mu da kula da addinin mu. Bayan mun samu kalmar shahada, abin da addini ya zo da shi wanda a kunshe hadisan na Umar bin Khattabi, wanda ya ce da ya ce la mene musulunci, annabi ya faɗa mishi. Mene imani, annabi ya faɗa mai. Mene ihsani, annabi ya faɗa mishi. Menene kiyama, ya ce to Ba abin da aka bayyana ta ba. Saboda hakan ka wanda ya tambaya, amma duk ya tambayan nan, shi wannan da ya so sura mala'iki Jibril sai ce sadakata. Al'amari ko kaga kuma maki ka to kai tambaya me ya kaza, a ce kaza, ka ce kai gaskiya, a cikin ba mutum na ba. Manzo Allah ya ce to wannan inna ma Jibril allamkum dinakum. To wannan shiga shikan nan da kuka gani, dan muka tsare su, to sai laluratul khams kuma biyat kuma sai tsare su, kuma mun ga banza da su, Allah na kama mu. Allah ya gafarta muna. Na farko imanin namu, ko da wahala ko da daɗi, ko kashin ka akai, ko aibanta ka akai, in filla filla akai, ka dai ta imanin ka ya inganta tsaf, ba ka tsoron kowa, ba wanda zai saka ka halatta giya, wanda halatta ka ka bauta ma dodo, ba wanda halatta kaga tsaf, zuciya imani ya shiga, duk inda kai duniya ba tsoron ka, imanin kana tsaf kaga. To bayan tsar imani, jini. Yanzu maganganun ma da wani kai kullum sai ga wani ya magana ya ta musulunci, magana guda, saboda tsintsan jahilci, magana wadda kai da mutum musulunci ba sai ya kata ba. Dan yanzu wani yayi abu wanda ba daidai ba, wanda shari'a ta ce haramun, suka ce daidai shike, ni kai ka halattar da haramiya, ka ti ka yadda ka gani. To sai jini, annafsu bin nafsi, ka da jininka ka jinin wani. Yau yan kafa kawo mutum son kashe, kuma an gaza sanarwa za a yi mutum nawa son kare. Annafsu bin nafsi, duk wanda kashe a kai shi, nawa mun gaji an kashe. Kullum ana da kashe mutane kullum, amma wani gaji an kashe annabin nafsi kaga. Saboda haka ga al'amarin jini, dole ka tsare naka, ka kai abin da ka tsare na wani. To sai abin mun ce jini, sai dangantaka. Dangantaka, ka kare dangantakarka, ka gane dangantakar wani. Da ya ce mutum shege sai ga an samu matsala. To kaga an gai an ce mutum sai dangantaka ta yi kuma sai ta wani.
Wani ka ce mun shege
fa, aka bi shiga ba shege na ba fa, sai an bola 80. To ko na wasu ya kashe gunda wani she dan shege har she gora mai jana cewa daga dai duk dai an mance. Mutunci, tsare mutunci. Allah ya yi maka ni'ima, Allah ya baka, ya yi ka mutum kanka sama cikin halitta, babu halitta da kyau irin halittar mutum. Wala na bani Adam. Allah ya zaɓe ka, Allah ya zaɓe ka, ya zanga shi ma yake musulmi, ba ga nan ɗaya ba, ya yi cikin al'umma mazo Allah, ummatu muzabatu rabbun gafura, al'umma mai yawan zunubi. Duk laihin da kai tun da sai san zunubi ya kai minti 10 ka zanna kai nadama, hey, ban dace ba gani in wani mugun zaunin zama na ka bar shi, in abokin abin na kufacci mugun aboki, in shaye-shaye na ka bari, in ƙarya ta kai muraƙaba ka baka ƙaryarsa, Allah na tuba, astaghfirullah, shikenan. Ko da so 70 ka yi laihi ka tuba, Allah na karɓi tubarka. Hatta ibn sai kamar la zambala. To amma ina batun tuba? Babu dama. Duniya ta yi muna abin nan, ba a gidan wanga, ba a gidan wanga, ba a yawan ƙarya, ba ya mutan baya Allah na sanar sai ana ci ana ci mutum su ana musu ƙarya. Babu taimako sai aibanta su, babu na ƙwarai yanzu, babu kaza kaza, ai Allah.
To kai da ka teba ga wannan da ya teba,
ashe ga kun hukunci. Saboda hakan ga wanda bai kamata a yaba ba sai a bai mai ƙarya. Shi ko ya yarda da ƙarya da kai mai duk wanga ƙwarya ta ƙwarya wata duk su mutu. An yi abu ga ci a mumini ɓangare biyu, a so shi dan imani ne, a ƙi shi dan sabo ne. Mumini maballaci yana shan giya ko yana ƙarya ko ne, a so shi dan imani ne, bai ta da la ilaha illallah ba, a ƙi shi don wannan laifin nashi. To amma shi kafiri gaba ɗai, shari'a ma ga ƙa'idar shari'a mu ba mu neman taimakon kafirai. Kafirai ba a ci su kama muna rubutu yake, ba mu neman, babu, ba musulmai ba su neman kare kama muna.
To kaga, to sai ka auna abubuwa da ka gani, abubuwa da wahalar da muke ciki. Muna ban tausayi, amma mu riƙe imanin mu. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Da mun karge addinin mu kowane iri, wallahi dan masallatai mu gina masu matsala kashi maraya su salolin nan biyar da ake yi rawatib. In za mu shiga mu sa waya silent, ka gani, mu yi kaza, mu abin nan, mu gyara, mu ja yaran mu, mu koya musu alwala, mu koya musu sallah da sauransu, makarantar su manya, kowa ya zo makaranta. In ka shiga 80 can dole baka yi ba, yi ƙoƙari a samu mai zuwa haka da shi ka. Babu makara ga zuwa ga gyara abin nan. In ba ka iya ga littafi ba ka ganewa, ka zo ka saurara kunnen ka. Akwai waɗanda sun haddace hadisai ga kunne ba ko ga littafi ba, ba san iyaka ba. To ai halmana haka ke in mun ga gyara halayen mu sai kaga komai sai zan dai kama kuma wanda duk mun ga haka nan za a yi muna. Saboda an ga mu roki Allah ya taimake mu, mu ƙara gyara halayen mu, addinin mu kan wallahi kan mu suka shiga addinin mu ba mu da wadata, sannan kuma addinin ga zan ba mu da shi. Ayan biyu adalin mumini so biyu abin da annabi ce ba yi, ga talauci ga rashin samun sakamakon lahira bai ba. Kullum ka ce musu ittabi'u, ku bi.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ji wannan matsaya Allah na ka magana ba wani manzo Allah. Kula gaya musu ka hudi lahum gare su, ittabi'u, ku bi ma unzila ilaykum, abin da aka saukar sau min rabbikum daga ubangijinku. Alquran shine Qur'an, alqur'ana kuma qur'ani. Wala tattabi'u, kada ku riki, tattake su ka ku riki awliya'a, ka gani, ka ku riki uwayen gidaje min duni wani Allah, ayillahi Allah ai gari wani sa to din kuna musu da'a fi masu ka sabon Allah. Kada ka yadda duk wanda ka riƙa shi aka bauta mai zan dabutunka. Kaga kalilan kaɗan na ma ƙwarai ma dingata takidin karanci na ganin amnan kalilan kaɗan na ma ƙwarai ta zakarka wa astuwa da ta ga ta'i ta kira jumhur sab'iyya kira wa idan sab'iyyai. To akwai ta'i shakira jumhur mahi yawa, wale akwai ya'i shakira ibn amir, waɗanda su kira su kuma duk sab'iyye ne. Ga ni'imomin da Allah ya muna yanzu. Yanzu in ka tsaka ɗaya gida ɗaya biyu uku da wuya baka sama ana rama wanda halarci Qur'ani ba. Ɗaya biyu uku da ka samu zai dace ba. Amma ka diba ka diba gani an ganci Qur'ani an haddace, me ya rage? A ta zuwa karatu karatu karatu, a ta zuwa makaranta. Dan ka ji mina na ka haddata. To ya rasu halarci Qur'ani amma ba zuwa makaranta ba kuma. In ba haka sa samu matsala. A waɗanda suka ka haddace Qur'ani ga hannu a manzon Allah sun yi 20 amma kuma su kawo 30 ba. Ya ce hufazuhu minan nabi a kasaru min 20 ha'ula ashhuru Usmanu Zaidun wa Abu Musa Ali Ubayy Zaid wa Ibn Mas'ud Ali. To wasu sun karanta ga wasu, wasu ga tabi'ai, haka ne suka tafi. Amma ga diba ko 30 ba su yabo sun karanci Qur'ani ga bakin manzon Allah. Amma addini tsaf, abin da manzon Allah ya ce duka an gama, abin da ya ce a bari hali yayi kyau. Shi yasa bai ficin kanni wannan kannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a taba su, hadisi ba annabi. Ba a taba su, in mutum taba su ana ji mai tsoro. To bai tayi da ta'i shakira jumhur wal ya da ya sha ibn adam qalilan tattaizuna kadan na kawo astuwa wa fihi idgamu ta'i, an shigar ta'i fil asli ga asali. Dan ta'i an san ba ta shiga ga zal sai an kalbinta ya koma zal, an ce tazakkaru dan asali tata qalilan ma tatazakkaruna, kaga aka shigar da fil asli zal ga zal bayan kalbinta. Kaga to fi qira'ati qira'a Hamza da Kisa'i da Imam Hafs wasu suka karanta bi sukuniha, idan ba su da sukuninta. Kaga qalilan ma taskuruna aka ce tas, kaga babu idgami.
Wa ma ɗin nan zaitun za'ida tan takidil ke dan karan takidin karanci kalmar ka ba da. Wa kam min qaryatin.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa kam da yawa, kam digga khabariyatun, dan akwai kam istifhamiyya, kam kaga kam jawadan, kaga kam kaukaban tawi sama, kaga istifhami na kam kaukaban, ita ko tamyiz ta kai so kam kaukaban na tauraro tawi sama. To amma shi kuma ga kam da karatu ga habariya, kam baladin, kaga da yawa gari, kam kitabin, da yawa littafi, ishtaraitu, kaga to ga nan to khabariya ta, amma ma'anta da yawa shine kam da yawa, ka gani
shi kam dinga
maf'ul maf'uli na, kaga ya ce kam khabariya ta ko ga maf'uli. To ina fi'ili an shahi, ashe a halakana mun halaka kam da yawa, a halakana mun halaka shi an ga shahi, mun halaka kam da yawa mai kace alƙarya uri da ana nuhi a haɗuwa da mutane alƙarya, ana tafiya bisa ga haka aka wawaita mahalli ga sunan hali, ana ce majazi mursal, akwai majazul aqal, akwai majazin mursal. Kaga zakana Jega, ina kana bin bashi Jega, zakana Jega ko da kan dai mutane su kuma dan wurai,
a yanzu ka ce ina ce dan wani kai
kaga
ha to mutumin je ka bi bashi, ai tare yanzu ka san ta sai kuma dan wurai ba ka da sa tun ji ka je
za kana ka sai ka dawo ko to shine to irin ma abin nan ne ce ana nufin mutanen kare alƙarya dan a sani, ai a halakana ha mun ka halakata, ai a ranar muka halaka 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 halakata, faja'ana faja'a basuna, a nan take fa lafujati tsananin azaba mu ta zo musu, azabu na azaba bayatan cikin dare.
a ga zan
Kaga amma albarka annabi ayi ta sabo, ayi ta banna, duk abin da ka san mutane farko sun yi yanzu an yi shi ko an ƙara. Ku duk abin da abin nan ba ya fi ɗauna yanka mutane ɗore ba. To yanzu ya mutane aka shi yanzu ba su yi yanka wannan ko ba mai fara ka yanka ba, ka ba gani a ce aka shi mutum 100.
ɗaya rana
Banna gata. Kuma ku sani idan mutum na mutum miliyan kahirai aka tabbata kahirai na asalatan, kaga aka tabbata, to sai ya za akwai musulmi guda cikinsu, ba a yaƙin su, sai a hidda mutum guda, a hidda mutum gudan nan, a bar wanzan da shi, a bar kahiran nan, shi rayu da rayuwa ta yi, ya yi kashe shi, a kashe shi da shi, a kashe shi.
Mu in su kan miliyan
akwai musulmi guda cikinsu, sai a hidda musulmi suna yaƙe su. Kaga to abubuwan sai dai mu ta tuba da kuma jin ciwo ƙarshe kenan, abin da aka ba mu da su ba tun daga sama har ƙasa. An jarabe mu da wannan, kama a jarabe ka da mugun makwabci ba ga kora ne bai korar ka. Ga kusa wuri guda cikin shiya mugu bai da irin alkhairin komi, shi kenan babu zaka da shi sai ka hankuri. Kaga to haka nan na ai an ka jarabe mutum da abu ya san jaraba daga Allah na, shi kenan ma. In an kai to kaga abin wanda ba bai da daɗi, wanda baka da ikon hanawa, baka hanawa, baka yi wa'azi, sai da ka damu baka yadda baka hora ba. Amma ka to ka iske ana ɓanna, kai sanu guda aiki a wato kada ga shi mabanata kenan. Baba ya ce har ya da banna, baba ya ce ma a cigaba da yi kenan. Kaga saboda al'umma annabi ba irin haka ya kamata yi ba. Azaba ta zo musu bayatan, ka gani alhalin, ka gani wata cikin dare shina ɗaukowa izan hali. Wato ja'aha ba'suna hala kaunihi bayatan fil buyut bi ma'anar laili kenan, lokacin dare, lerabi yalwa gare, da kusan lokacin watan dare alalan au ko musu, ka gani ƙa'ilu suna masu kwanan rana ƙailula.
ko zan zarfi ko bayatan
Suna da muhimmanci, suna ƙara lafiya Yana ƙara hankali ga wanda Allah ya ba ni'ima, yana da lokacin zai dan kwantawa, misalin ko 12 ko kuma ko ƙarfe 11 ko 12 ko 12 ɗin dai ya ɗan huta kai a taya tattalin sallah. To a lokacin na lokacin hutawa nan, kaga azaba ta bisa daga jin rana wal qailula istahu huta nisbin nahar ne. Kaga ne shi ko rurumi sauka ƙarshen dare a huta. Wa lam yakun ma'aha nawmun, ko da babu kwana ana ce mai kailula. Ai da yawa mutum ga ɗan kwanta amma ba kwana bai kwanan ba, tana da wani ga jiki, yana ƙara hankali, yana ƙara basira ga wanda Allah ne mutum ma yana lokacin zai dan yi wannan. Dan wani ya ci wani hidima bida abin da ya kare mutunci ne. Ai maratan wani lokaci,
Ya zo musu maratan wa wani lokaci.
Ja'a laylan wani lokaci maratan kenan, kamar abin nan shi tafsirin kenan mura da aya kenan. Laila shi na ya ce maratan ja'a laylan wa maratan naharan, wani da kurukuru irin mutanen Shu'aibu, kasan kurukuru azaba ta zo musu, suna kallo. Amma mu ga mu annabi an yi taɓanna, amma kuma Allah ya yi alƙawarin jinkirta wannan musibar da sai an zo don samun manzon Allah cikin mu, ko ana tuba da yawa aka samu haka. Yanzu ka diba gani irin waɗanda a lokacin da yaƙi nan da ya auku na Badar, irin mahawartar auku ga kasassu wanda suka yi shawara a kashe manzon Allah, ga sun mutu irin su Abu Jahal, aka jinto zo mutu 24, aka cewa su wata bugun rijiya, irin rijiya ta daji mai kankaru inda ka cama rijiya mai zurni ɗori, aka ji wasu. Manzo Allah ya yi musu gwalo, ya ce mu mun ilki mun samu abin da Allah mai kowa.